Damuwa ta kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Me haƙuri dai Fanta, kuka baya maganin damuwa sai ma ƙarawa. Ki tuna abin da kika sanar min yanzu. Shin me yasa zaki mai da hannun agogo baya? Mama, Hadija ce kwance kamar gawa haka? Jiya fa muna tare lafiya lau. Shine abin da ya bijiro min na kasa daurewa. To ya za mu yi da ƙaddarar Allah? Sai haƙuri kawai tare da miƙa lamura gare sa domin samun ɗaukin sa ba don iyawar mu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fanta ta ambata tare da sake ƙanƙame mama, lamarin da ya so karyawa mama zuciya, amma sai ta soma addu'a cikin fitar sauti a hankali. To zaki wuce gida kuwa in har kuka zaki zo kina sanya mutane. In kulla kasa daurewa ne. Ki ci gaba da ambatar addu'a da kika sanarwa da mama har ta sami jarumta. Motsa kai ta tare da janye jikinta ta koma gefen Dija. Ta wurin kanta ta zauna, bakinta na motsi alamun addu'a da take. Hannunta na yawo a saman sumar Dija. Wannan kenan. Yaya, kwatanta min gidan sai in je in dubo maka ita. Ƙanwata, kin fi kowa sanin tsaron Hajiya. Zan ce mata za ni gidan Anti Zainab ce. Tsakanin gidan su Dija da gidan Zainab da tazara mai nisa. Kafin ki je ki dawo, na tabbata Hajiya za ta kira ta ji idan kin je. Kuma in kika koma su ma zu kuma in kika koma in kika soma zuwa gidan Zainab, kina fita za ta kira Hajiya ta sanar mata da kin fito kenan. Lamarin ba mai sauƙi ba ne ba. Yaya, yanzu ya za a yi? Bari ruwan ya ƙare sai in lallaɓa na tafi da kaina. Ba za ka iya ba yaya, jikinka bai warke ba. Kalli yadda kake magana kana hutawa. Buguwar da ne a haƙarƙari ne yake min zafi, amma ban jin ciwon komi bayan shi. Ka dai samo wani dabara ne domin kai ma na tabbata Hajiya ba za ta bar ka fita haka ba. Bari in sake kiran ƙawarta ko zan yi dacen ta ɗauka, tunda ita nata wayar a kashe yake. Oke, jaraba mu gani. Cikin zan jan tsaki jefar da wayar gefe. Bata ɗauka ba ko? Ina cikin damuwa wallahi, na rasa wanda zan kira na samu lambar Khadija, na samu labarin Khadija. Mijin Anti Zainab mana, tunda ka ce kana ganin su tare. Kuma hakan ya kamata. Na gode ƙanwata. Kiran lambar yayi aka ɗauka, bayan gaisawa ya rasa abin da zai ce masa. Ya dai Aliyu? Yallaɓai, daman zan ce ya wurin su ɗiyarka. Oh, Khadija, eh wallahi yanzu baba ke sanar mu mamanta ba ta da lafiya, tana asibiti. Ya rabbi, shi yasa ban samu wayarta ba kenan. Eh, zai yiwu hakan ne. Allah ya bata lafiya. Amin. Wani asibiti ne? Ban sani ba, dan ni ma yanzu zan tafi. Na ɗauka yanzu zan tafi na ɗauki baba mu tafi, amma in na isa zan kirawo ka. To na gode. Ba okay, ba komai. Sauke wayar tare da lumshe ido. Ita ma ba ta da lafiya ne? Mamanta ne aka kwanta. Ayya, Allah ya sa ka fara ce. Amin. Amma yaya, kana son janyo kanka ruwa fa. Kin ga, kada ki sake maganar su wannan ya haɗa mu. To ai ban ce komai ba. Gara dai haka. Salma, fito haka nan ki bar sa ya huta. To Hajiya. Gyaɗa kanta ta fice tana murmushi. Wannan kenan. Habibu ya cika ya fam da takaicin baba akan zagin da ke ta dura wa uncle. Duk wada bai san shi ba, amma ji yake tamkar dan uwansa ake zagi. Gashi baba Umar na ji amma bai ce kanzil ba. Hasali ma wani littafin addu'o'i ya buɗe yana bita. Zuwa can Habibu ya ce, "Haba Malam Hadi, kana malami amma ake jin wannan ashariya a bakinka dan kawai makwabci ya nuna kulawa ga iyalinka. Abinda na yi imanin kai ba za ka yi musu ba. Kai Habibu, ban san rashin ta ido. Ka ji ko? Shin ka san muhimmancin iyali kuwa? A'a, sai ka koyar da ni iri yadda ka san naka. A kula Habibu, kada na kuma jin bakinka. To baba. Baba, wallahi mutumin nan ya raina, don Allah kai masa iyaka da iyalina. Kwata-kwata ban san suke mu'amala da shi domin ina jin ana magana arzikinsa ba na halas ba ne ba, wataƙila ma so yake shanye min jinin su ya kai ni ya baro. A'udhu billahi, me ya kawo wannan magana kuma Hadi? Baba, wallahi lamarin ne ya kasa kwanta min duba da yadda yake kashe wani kuɗi. Duba ba ga wayar dubunnan kuɗaɗe da ya mallaka mata tamkar bai san zafin neman su ba. Miƙa hannu Baba Umar ya amsa wayar ya jefa aljihu ba tare da ya duba ba. Hararen gefen ido baba ya maka masa domin ya so sai da wayar ce shi yasa ya ɗauka. Amma azali ya sanya shi maganar ta zama haramiyarsa. Hadi, duk da yadda makwabci yake, shi ɗin ɗan uwa ne, saboda shaidansa kaɗai zai iya kai ka aljanna. Ina tunasar da kai abin da ka sani kake takewa shine ka kyautata makwabci. Ka kyautata makwabci zato tare da rufa masa asiri, musamman ga wanda ya ba da kula ga iyalinka. To baba, amma ai musulunci bai bashi damar shiga min gida lokacin da bana nan ba ko don gudun zargin mutane. Abin da nake tunasar da kai kenan cewa ka kyautata masa zato, kuma zan yi wa tufka hanci akan irin hakan ba zan sake faruwa ba tunda ya wuce iyaka. Shiga gida yana baligi. Yawa baba, kai ma dai ka gani. Zan bincika lamarin tun daga farko kafin in yanke hukunci. Ai wallahi ko da ka ja masa kunni sai na maka shi a kotu.
Kotu? Habibu ya ambata ba tare da ma ya sani ba. Eh, can zan kai shi kuma sai ya gane shayi ruwa ne da ni yake zancen. Wato na fahimci ka dama can kuna da jiƙaƙƙiya kenan. Baba Umar ya furta cikin sarƙewar murya domin ya so gajiya da rashin kan gadon baba. A'a, kawai shiga lamarin iyalinsa da ya ne yake son a yi masa iyaka da su. To ba amfanin saka ni cikin lamarin da kai kenan. Da shi mana baba, kawai rubdugu zan yi masa ya gane ba da wasa nake yi ba. Hadi, in kana yi wa Allah da mahaifanka, ka janye maganar kai makwabcinka kotu. Baba ka in har na isa da in sanya baki cikin lamarin to ka janye. Shikenan, amma wallahi sai ya fita harkar iyalina. Naji zai fita. Daga haka shiru ya ziyarci motar. Habibu ya ja tsaki kaɗan cikin zabgo baba harara ta miro. Da kuwa baba ya auna masa ba tare da ya bari Baba Umar ya gani ba. Wani hararar Habibu ta bunko masa tare da cije lips. Kai koyin halin girma tamkar mahaifinka. Ka fi kowa sanin haƙƙinsa kaf, sai dai ka yi wa kanka wa'azin kula da iyali. Baba, yaushe Habibu ya koma mara kunya haka? Habibu, ban san na sake jin amanka. To baba. Ga masifa a bakin baba, amma Baba Umar ya katange damar amai saboda bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne ba. Ko da suka isa asibitin, Unkul ya koma gida, baba ya ta hura hanci. Domin bai so hakan ba. Baba Umar dai na kallon su cikin nazari yayin da Habibu ke ta zabga masa harara cike da takaicin hana shi maganar da baba yi. Sai da ya wanke baba tas da ruwan da sai ya wanke baba tas da ruwan kalami. Abin mamaki, ko sanda jiki baba bai yi wa mama ba da ya iso ya same ta cikin ƙoshin lafiya sama da ɗazun da ya barta cikin godiyan Allah. Balle kuma ya yi wa Dija da ke kwance tamkar gawa. Halin ko in kula da ya nuna ya taɓa zuciyar mama, amma ganin su Baba Umar sai ta kauda duk ɓacin ranta saboda matsayinsu na daban ne. Addu'a Baba Umar yake ta tofa wa Dija yana riƙe da hannunta na dama cike da tarin damuwa. Zuwa can ya juyo ya tambayi mama yadda lamarin ya kasance. Abinda likitoci suka sanar mata ta faɗa masa, ya jinjina kai ya sake tambaya ta yadda ita kuma ciwon nata ya same ta. Nan ma abin da ta sani da wanda Unkul ya bata labari ta faɗa masa tare da taimakon malamin nan. Duk ta sanar da shi, sai dai bata tura tijarar da baba ya ba. Alhamdulillah, zan je gidan malamin ne masa godiya domin ya taimake ni wurin bawa amana ta kariya. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Amin ya rabi. Habibu ya amsa da sauri yana auna baba wani kallo. Ƙara haɗe baba ya tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Kallon sa mama ta ce, kai ma malam ka je ka gode masa domin ya taimake mu iya taimako. Zan je ko ba Malam Isu mai gudun duniya ba? Eh, haka fa sunansa yake. Au, ashe ma ɗana ne. Kai, masha Allah, ai yayo gadon sanin lakanin korar shedanu wurin mahaifinsa Malam Hassan. Madalla da ɗan arziki irin albarka. Baba, ka san shi kenan? Eh, na san shi Hurera, mahaifinsa mutumina ne kafin Allah ya masa rasuwa. Allah sarki, gaskiya ya zama malami na gari. Da sauri baba ya kalle ta sauke masa murmushi ya kau da kai na tsine wa Unkul da Malam Isu cikin ransa. Ni zan koma na aiko Habibu da sako wanda idan ta farka shi za ta so masha. Insha Allah jikinta zai dawo daidai ba tare da firgicin komai ba balle kubcewar tunani. To baba, na gode. Ke ma ki sha idan ya kawo, sannan Hajiya za ta zo bayan sallar magariba ta kwana da ku saboda ke ma ba lafiyar ce ta wadace ki ba. To baba, Allah ya ƙara girma. Amin, Allah ya sa kafara ce. Amin. Hadi, za mu barka a nan ne. Za mu barka a nan ne? Eh baba, to ai haƙuri kada ka tada zancen nan a asibiti saboda jama'a. Idan sun dawo gida zan zo da kaina mu zauna. Kuma ka tabbatar ka ba Malam Isu haɗin kai an yi wa gidan nan addu'o'i da ya kamata don na fahimci akwai damuwa a cikinsa. To za a yi, madalla, na bar ku lafiya. Suka fice da Habibu, baba ya raka su da mugun kallo tamkar zai cinye su da idanu. Malam, uban wa kake harara? Kin ga Hurera, ki fita ido na a rufe. Allah ya baka haƙuri, amma ka sani ba zan taɓa hararan naka mahaifan ba. Tana ambata haka ta juya masa baya tana ambatan sunan Allah don samun rinjaye akan zuciyarta domin kallon da ya raka babar Umar da shi ya so saranta. Ke fice ki ba mu wuri, munafukar banza kawai, yan rahoto. Da sauri Fanta ta fice tana sharan hawaye dan tana kwance gefen Dija. Hurera, kin san Allah na ƙara ganin Alhaji Musa na asibitin nan sai ranki ya ɓaci. Malam, wai me kake nufi ne? Yanzu uwata na kwance tamkar gawa amma ka kasa mata sannu da jiki balle addu'a a matsayinka na malamin addini. Wanki kika ce ko uwata? Tawa ce ba taka ba. To sai ki sauke min, sai ki tsuke min bakinki mai kama da asusu. Ki saurari ka shaidin wanda ke ki saurari ka shaidi na wanda ke makofin wajibi a bishi in ana son ganin daidai. Malam, don Allah ka tafi, kaina ya soma ciwo. Yanzu kika soma ganin ciwon kai in dai ba za ki bi abin da nake so ba. Me kake nufi? Abin da tunaninki ya baki. Kai ne sanadin ciwo na kenan. Wannan kuma kanki ake ji. Ni dai na sanar miki kada Alhaji Musa ya sake shigo min lamarin iyali. Yanzu kuwa ya so mu shiga saboda wata rana surukin ka ne shi. Aw Allah, insha Allah za mu gani. Insha Allah kai ran za mu gani. Shikenan Hurera, ki nuna duniya ban isa da ke ba, kin ji?
Malam, kai nazari, domin wallahi Alhaji Musa mutumin kirki ne. Kai shaida ne, domin kafin zuwan lokacin nan ka sha sanar da cewa baka taɓa ganin mai kuɗi mara girman kai da sanin darajar makwabci irin shi ba. Au, saboda yana da arziki shi sa kike son ya auri uwa ne? Shiru mama tai bata amsa ba. Shine irin mijin da kika mata addu'ar samu kenan? Ya furta cikin cillo mama kallon banza. Eh, ta ambata kai tsaye. To ina taya ta murna. Kafin mama ta san abin cewa ya buga babbar rigar sa ya fice. Dafe goshin ta saboda jiri ta so magani. Ba dan Fanta ta shigo ba, tabbas da faɗuwa ƙasa za ta yi daga saman kujerar da take zaune. Cikin sa'a nurses ta shigo, ita ta taimakawa Fanta suka ɗora ta gefen gadon Dija. Cikin gaggawa aka kawo wani dogon ɗaki, aka kawo wani dogon ɗakin aka maida ta kansa. Likitoci biyu suka rufe akan ta, cikin mintoci da ba su gaza 10 ba ta samu barci. Faɗa Dr. Laila ke tamkar zai ari baki, a ƙarshe ba da umarnin kada a sake barin baba ya shigo masa asibiti, har masu gadi ya sanarwa wannan kashedin. Wannan kenan. To kamar yadda Malam Isu ya ambata, bayan sallar la'asar ya isa gidan Unkul, ya fito suka shiga cikin gidan su Dija. Suka raba alƙur'anai har da Unkul suka soma karatu, da yake suna da yawa, awa 1.5 suka kammala suka soma jero addu'a ɗaya bayan ɗaya. Suna dab da kammala baba ya faɗo gidan Afu Jajan. Duk yadda ya so yin tijara kasawa ya darajar gamin alƙur'ani. Sai ya samu kansa da zama aka shafa addu'a da shi. Kallon da Malam Isu ke masa ne ya sa jikinsa ya ƙara yin sanyi. Unkulle ya miƙa malam hannu suka yi musabaha tare da miƙa godiya. Ya dubi baba ya rusuna cikin ban girma ya gaisar da shi. Ganin karamcin shi da Unkul karrama shi da Unkul yayi, sai ya saki ransa ya soma washe baki. Haka ɗaliban suka soma gaisar da junansu ta hanyar musabaha, daga ƙarshe suka rusuna suka gaida malamin su da su Unkul. Daga nan suka fice gidan, ya rage saura su uku. Malam Yusuf, ga mai gidan nan ne, albarkacin maƙwabtaka yasa na jagoranci lamarin. Malam Hadi, kai ne mai gidan Hajiya? Eh, Hurera ba, ai bata je hajji ba malam. Inda rai da rabo baba. Unkuli ambata cikin murmushi. Tsaki baba ya ja juya zai fice, sai dai maganar Malam Isu ya dakatar da shi, ya juyo a hanzarci. Me kace? Cewa ne na ƙudur aniyar maida wanda ke son cutar da Hajiya aniyarsa. Haba Malam Isu, kana masanin addini amma kana son saka shari da shari. Kada fa ka manta yin hakan ɗaukar zunubi ne, domin ba lallai ne ya sauka akan wanda ya aikata ɗin ba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashe.